Shehu Dan Anti ya aiko a gaya mana mu mutanen duniya. Eh, kun gan shi ko? Shehu Dan Anti wai ya aiko a gaya mana mu mutanen duniya gaba ɗaya duk ya yafe mana. Kai, wai duk ya yafe mana, ya ce musulmi ne kai ko kirista ne ko ba ma addini, ya ce duk Shehu Dan Anti ya yafe mana, duk ya lamunce mana komai da komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya kai ga haka a wannan duniya yanzu da sunan musulunci, har a tsaya ana tirka-tirka, wannan mai kyau ne ko mara kyau ne ma, wannan musulunci ne ko musulunci ba ne, har a faɗi magana mai kaushi a kan wani cewa ba a yi usulubi ba. To za a ce me ake so a yi, me ake so a ga mutane kenan? A lallashe su wannan, ce dan Allah ku yi haƙuri, kun ga ga aya kaza ta ce kaza, hadisi kaza ce kaza, wani abun babu kyau. Wani lokacin martanin da ake mai da ba fa wai dan me yi ya bari ba ne fa, ba wai shi ba wai dan yanzu ba mu ba ma wata dan a ce tuba. Ni ba na wa'azi ko in raddi akai dan na ta dan anti zai tuba ko tauga shi, a wawayen da ba su ne za a yaudara ba su muke so mu su gane. Da haka an ba a magana da za ta motsa tunaninsu da jininsu ba, ba ya wa'azi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. In ba ta da abin nan a musulunci Allah ya ga manzan Allah usulubi da ake ta magana ɗin nan, usulubi ai ba shi da iyaka. Ina fatan fahimta. Usulubi ta yi wani lokacin ka ga ka sassauta shi ne, ta wani lokacin ka tsananta shi, lokacin ka zama moderate shi ne wa usulubi. Kuma ba a ce dole sai da wane ba haka wane ba ba. Shi kanshi manzon Allah duk da Allah ya ce mashi lakunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika, amma a wuri bi aƙalla Qur'ani na cewa Allah kuma manzon Allah kuma ka gallaza din. Kamar da Allah ke ce alladhina amanu qatilul ladina lakum ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari, sai Allah ya ce mene? Wal yajidu fikum ghilza. Ku yaƙi kafarai wanda suke kusa da ku su ji ba daɗi, su samu ghilza. Haka Allah ya ce wal yajidu fikum ghilza, su ji ba sauƙi. Ina fatan fahimta. A tarihin kuma Allah ya ce ya nabi qatil qatil jahidul munafiqina jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Ya ce ka yaƙi kafirai kuma ka gallaza musu. Shi sa alfaza ke ce fasasa bi zakal khalqa, sai ce mene? Linan wa shiddatan. In ka zama linan ko da ba wa'azi kake ba, dole wata da kaushi, lokacin da zafi da sanyi, haka abin yake faruwa. Amma ka zama sanyi gaba ɗaya shi kenan, kuma kaushi gaba ɗaya, ya danganta da abin da ke faruwa ne. Yaushe kawai wani ɗan ƙwaya sha ƙwaya mankas, ya sha giya, ya zauna ga 'yan mata suna tar iskanci da su, ga cross a wuyan shi, ga kuma hoton Inyasi, ga Ƙur'ani, ga giya. Me wannan yake buƙata na tausasawa a cikin wa'azi? A ina wannan yake buƙata? Wannan ai iskanci ne. Kuma dukkanmu nan a gidajen muna irin wani hukunci. In akwai abin da aka yi bulala ko kake ɗaukowa ma ita ce magana, baka jiran wa'azi. Ko ba haka ba ne ba? Ina fata an fahimci wannan abin. In kuna da ɗariƙa ba abin da ke cikinta sai lalata mutane da kashe zuciya. Shi sa kaga wasu Ɗahir Bauchi har gori suke mana, alhamdulillah mu Amerika ta ce mu ne masu zaman lafiya, mu ba taɓa samu masu tada kai baya ba. To ai mu Allah ne cewa mu tada kai baya kan kafarai, ko ba ka Allah ce ba? Allah maɗaukakin ce marki wa addu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, sai ce mene? Turhibuna bihi aduwallahi, sai ce mene? Wa akharina min duni la ta'lamunahum Allah Allahu ya'lamuhum. Ina fatan fahimta. Har ka ji arne na goyon bayan ka, ya kamata ka binciki musuluncinka. Idan da zai wa arna su gobe mutum saboda ya iya musulunci, to da duk annabawan Allah da an yabe su gaba ɗaya. Ko kun gane? Dukkan annabawan Allah da sai abi, domin Allah bai taɓa aiko soko ko dolan annabi ba, ko wani mara hankali, mara kan gado, mara sanin ya kamata. Allah bai taɓa aiko wani ba, amma ba annabin da yawan lafiya da mutanensa. Ko akwai? Duk wani annabi tun daga kan annabi Nuhu, Ka duba da abin da annabi ke ce, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'an fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Ko wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum adwara. Duka da gama suka ce, ya Nuhu qad jadalta na fa. Duk da ya gama suka ce da shi, ya Nuhu qad jadalta na fa aka sarta jiladana, ka cika musun tsiya Nuhu, ka cika ja'in ja. Ina fata mun fahimta. Fatina bi mata iduna in kunta mina sadiq, in gaske ne kai Allah ya koka kai ka kawo abin da kace Allah zai din ayi mu gani. Wannan bakan magana da zafi take malam. Yace inna ma yatikumullahu bihi Allahu in sha'a, in Allah ya ga dama shi zo muka za, amma abun ba a hannuna yake ba. Auto dama ba hannunka yake ba, ka zo kana dan me ka damu kanka? Ya ga dai bayan da Allah ya ce to sai ya kama mene? Allah ya ce ya Allah gashi nan nayi da su ya Allah, abin ya ci tura Allah, to ayi ta ta kare kawai. La tazar al arbil kafina da yara ya zo nan ba kai shi ba kaushi ba ne ba zafi ba ne. La tazar al kafirina al arbil kafirina innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran. Wannan iyakar zafi kenan cewa duk a gama da kowa fa annabi Nuhu ya ce duka. Da haka a lahira ma sai ya ce kai na fa yi addu'a a halakar da kowa. Ina fata an fahimci wannan abun. Haka annabi yi wannan addu'a din sukan ga mai izgilanci da aka ce gina jirgin ruwa da an wuce sai a ce a to dama kai kafin ta kaza kana wa'azi, ni ma akwai gyaran kujeru na in kaza ko ba haka ba. Suka fa izgilanci kaza ce a ba komai, in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun sawfa ta'lamuna man yatihi azabun yukhzihi wa yahillu alayhi azabun. Ina fata an fahimci wannan abun. Haka suka yi da wannan. Annabi Ibrahim dai shine baban annabawa. Ka duba dattijantaka ne irin Annabi Ibrahim, amma duk usulubin da yi sai da kaga ya ce da su uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi, Allah wadan ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Annabi Musa ma sai da wannan magan shi da aka ce bashi qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, sai da kai bai ce rabbana qad ataita fir'auna wa mala'uhu zinatan wa amwalan fil hayati rabbana liyudillu an sabilika rabbana damis ala amwalin washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul. Ina fata an fahimci wannan abun. To kaga wani abu ne ake so a kawo wanda a ɗabi'a ma ba haka yake rayuwa ba. A ɗabi'a normal circumstance na rayuwar mutum bai zama irin wannan, sai in ya zama takoshari. Duk wanda ya zama haka kuma kaifi ɗaya sulub sulub, to shikenan kowa sai ya zama karkatar biya, kowa sai haushi kenan. Ina fata an fahimci wannan abun.